Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa Arewa Cyber Security. Sunana Mr. Robot Nigeria haka. So insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne yau za mu ci gaba da darasin mu na HTML, Hypertext Markup Language kenan. Okay guys, so a wancan bidiyon mun tsaya HTML tag tag, inda na nuna muku HTML tag tag da dai sauransu. Okay, so wanda insha Allah a cikin wannan bidiyon namu ne kuma za mu ci gaba da darasin mu daga inda muka tsaya. Okay, so I'm sorry, ina mai baku haƙuri. Za ku ga mun fara ne wancan karan a Parrot, wanda muka dan soma uzurruka aka so kar wani ya gaban abin nan. So Parrot din ce gaba ɗaya ne upgrading nata. So na yi upgrading nata ne gabaki ɗaya, tana ta mun wani irin slow, ba kyau kawai gaba ɗaya. So gaskiya wahala kawai za ta ban. So shi yasa sai na fito kawai na ƙyale ta. So sai na ɗan yi mata abin nan gaskiya, sai na ɗan abin nan ɗinta gaskiya kafin na koma. So shi yasa zan ci gaba ainihin operating system wadda take by default akan computer, ita ce wannan operating system ɗin ta Backbox. Okay, so Backbox Linux, Backbox Linux akwai daɗi ƙarshe ce. So gaskiya ne yanzu ba da wani OS ma, ita ne by default ma yanzu akan computer. So da a cikin ta ɗora sauran hasu. Okay, so lafiya lau ne. I'm sorry. So ga Sublime Text ina nan anan ma dai kamar yacce kuka sani. So kamar yacce na so muka fara da Sublime Text, so za mu ci gaba da ita. Okay guys, so za a ga na buɗe empty yanzu. So wancan karan dai mun tsaya HTML tag ne, so yanzu za mu ci gaba insha Allah. So yanzu za mu ci gaba da uzurrukan mu. Okay, so insha Allah yanzu bari fara daga nan wurin. So bari zo in ce kawai, bari zo in ce HTML for example. Okay, so duk na san a wancan bidiyon ne na muku bayani akan irin su doc type, HTML header, title wanda tarkace, body da wanda tarkace, ga dai suna. Okay, I'm sorry. So recently, kwanakin baya haka, so wani gaye ya za ta min tambaya kan wannan doc type din. So ya ce wai menene doc type? So na san dai na muku bayani haka, so amma ga wanda ba sa fahimci menene doc type ba a wancan bidiyon, so zan ƙara muku takaitaccen bayani. So doc type, kamar yadda na gaya muku, kamar ka sanar da browser ka cewa za ka fara rubuta HTML code ne, kun gane? Kamar sanar da browser ne. Akwai different version na HTML. So shine amfanin doc type. Idan kai ana amfani da doc type din, so shine zai fahimtar da browser ka wani irin version ne HTML ya ce, wani irin version kake so ka rubuta na HTML din da sauransu. So shi zaka zo ka ce doc type HTML, ma'ana HTML kake so ka rubuta. So wannan shine a duk sanda ka tashi running browser ka zaka detecting cewa HTML kake rubuta da dai sauransu. Okay, so wannan shine takaitaccen bayani game da doc type. Okay guys, so lafiya lau ne. Sauran irin su header, title, body, waye, duk da na san na muku bayani a can bidiyon. So idan unexpected ka fara da kan wannan bidiyon ne, so koma kalli bidiyon mu na farko. So anan zaka fi fahimtar darasin HTML da sauransu. So tun da yanzu kawai zamu dora ne a inda muka tsaya insha Allah. Okay guys, so in Allah da zamu dora ne akan inda muka tsaya kawai ba tare da wata matsala ba haka. Okay, so bari in dawo daga nan wurin mu gani Arewa Anonymous. Bari in yi refresh. Okay, I'm sorry. Okay, bari in dawo daga nan wurin. So kan ce Control S. Okay, Control S kawai za ka yi. So idan kai Control S kawai za ka zo nan kai refresh. Okay guys, so kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ga yayi fari haka, normal ne. So lafiya lau ne. So duk dai na muku bayani game da irin wannan abubuwa. So yanzu za mu dawo daga nan. Yanzu na ce HTML, so bari zo saka title ɗina. Na muku bayani akan wannan title ɗin, na ce muku shine yake fitowa kaman a sama haka, kamar a ce google.com wanda ka ce da dai sauransu. Ga nan dai shine zan sa na Arewa Anonymous. Okay, Arewa Anonymous. Okay, I'm sorry, na ɗan error. Arewa Anonymous. Okay, so lafiya lau ne. Bari ce Control S. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, wannan shi ne. So yanzu za mu ɗora daga kan tag ɗin na za mu ɗora daga kan tag ɗin da tag na gaba. Okay, so kamar yadda kuke gani a nan wurin, akwai wani tag a wancan bidiyon da na manta wa muku bayani ba, wanda ake kira da meta tag. Okay, so meta tag, different tag suna da yawa sosai meta tag. So ba kaɗan ba gaskiya, meta tag suna da yawa, suna da yawa sosai. So in Allah ya daidai, a cikin wannan bidiyon zan muku bayani game da wasu daga cikin sa haka. Okay guys, so lafiya lau ne. So kamar yadda kuke gani, menene amfanin meta tag? So meta tag tag ne mai masifa amfani, wanda idan ba shi a website ɗinka ma, gabaki ɗaya kawai website ɗinka sai a hankali gaskiya. So ginshiki suna ɗaya daga cikin protocol na website haka, kun gane? So gaskiya in dai ba su, gaskiya sai a hankali, kun gane? So a dai a cikin HTML code ɗinka, in dai ya kasance cewa baka da meta tag a ciki, so akwai ƙura. So yanzu zan muku bayani akan su. Okay, so meta tag, akwai different meta tag kamar yadda na ga muku. Tag na farko shine wannan. Zaka zo daga nan ka buɗe, ka zo ka ce, sai ka zo nan kawai sai ka rubuta meta. Okay, so kana rubuta meta ɗin nan, kamar yadda kuke gani, ga nan kun gani ya ƙara shi mana. So ga nan, I'm sorry, menene wannan nake yi? So oh God, na dan abin nan, bari zan gyara. Okay, bari gyara. Na Taɓa title ne. So lafiya lau ne, barin gyara mu gani. Okay, so zaka zo daga nan wurin kawai sai ka zo ka open tag. Idan ka open tag, zaka zo nan sai ka ce meta. Okay, da ran ka rubuta meta kamar yadda kuke gani, lafiya lau ne. Za ku ga so wannan meta din da kuke gani, wannan meta charset ɗin nan, okay, meta charset ɗin nan da kuke gani, wannan da kuke gani, so lafiya lau ne. Shi amfani wannan meta charset din, so yana sanar da browser ka cewa yana sanar da search engine abun nan ne. For example, website ɗin ka HTML code ne ko wani tarkace ne ko da wani code ne da aka rubuta shi, so wannan meta charset din yana sanar da shi. Misali, zai zo ne ya ce wannan header ne, eh, wannan header ne, wannan body ne, wannan body ne, da sauransu. To amfanin meta charset kenan. So lafiya lau ne, yana da most advantage wannan website ɗinka gaskiya sosai, so kar ku yi wasa da shi. Okay, so akwai kuma meta tag na gaba wanda kusan zan iya ce muku kaf a meta tag gaskiya babu meta, babu ma mai amfanin shi sosai. So saboda shi wannan meta tag din shine yake saitawa idan mai desktop version ya shigo website ɗinka, so zai bude mishi daidai cikin akan screen din shi. Idan irin Android user suka shiga website naka, so zai bude mishi cikin akan screen din wayansu. Haka zalika idan laptop, masu amfani da laptop suka shiga, zai bude musu cikin da irin masu amfani da tab haka, tablet. Okay, so duka lafiya lau ne, zai bude musu cikin akan abin din su daidai screen din wayansu. So wannan meta tag din amfanin shi kenan. So gaskiya idan har ka sake kai rubuta website babu wannan meta tag din, so za ka ga website din wani irin mummunan, kun gane? So zai kamar irin wayan nan China, kamar irin wayan China. Kun san ka sai in ka sai irin wayan nan China, muguwan China ɗin nan irin na da, so idan ka seta screen, misali idan ka seta irin wallpaper haka, za ka ga hancin ka ya fito dallele, abin da ya bakin gani. So kusan irin haka ne, duk sanda mutum zai shiga website naka, in dai ba a desktop zai shiga ba, irin dai abin ne, so gabaki ɗaya za a ga abin da sai godiya. Irin Android user da masu amfani da abu, so za a ga kawai abin sai a hankali. Okay, so mu je ga wannan meta tag din in nuna muku shi. So sunan shi meta viewport ake ce mai ko. So ga nan dai kamar yadda kuke gani, a nan zan zo in buɗe open tag. Idan na zo na buɗe open tag kamar yadda kuke gani, to zan zo rubuta meta. Okay, idan na rubuta meta kamar yadda kuke gani, okay, wannan ba kai ba. Okay, so idan na rubuta meta kamar yadda kuke gani a nan wurin, zan zo in ce name. Okay, so meta name, idan ka saka name kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bayan ka saka meta name, so a nan sai ka saka sunan meta din naka. Okay, so a nan wurin zaka saka, to sunan meta ɗina yanzu wanda zan yi shine view. Okay, shine wannan view page. Okay, I'm sorry, viewport. So ga nan viewport, ga nan kamar yadda kuke gani zaka rubuta shi meta kamar haka. Idan ka rubuta, zaka saka viewport kamar yadda kuke gani. Idan ka saka viewport kamar haka, so wannan zaka iya samun takarda da biro sai ka kwafe shi kawai. In kuma zaka iya haddace, so duka dai ɗaya ne. So ni already duk na riga na haddace wannan da wallahi. So dan ma dai kwana 2 na daɗe ban HTML din ba ne wallahi. Okay, so kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka ce content. Okay, zaka ce content, ma'ana abinda zaka sa kenan a cikin. So ga nan content. So idan ka ce content kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so a cikin content ɗin nan kamar yadda kuke gani yanzu a nan gurin, so sai ka zo daga nan gurin sai ka zo ka saita width. Okay, so sai ka zo ka ce width. Okay, idan ka ce width kamar yadda kuke gani a nan wurin, ka saka width, so zaka zo ka ce equals to. Idan ka ce equals to, zaka saka device. Okay, device. So haka man dai haka ne. So ma ba haka ba ya babu error ya wuce. Okay, so yake babu error ya fita, babu gyara, lafiya lau ne wallahi. Irin wata wata subtype na zo rubuta su. Okay, to sai ka zo na wurin sai ka zo ka ƙara cewa, sai ka zo ƙara sa width. Okay, idan ka ƙara sa width kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. So idan ka ƙara saka width kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so normal ne, sai ka zo ka saka alamar comma. In ka saka alamar comma kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka initial. Okay, initial ne ko? So ko me zaka samu a nan? So na ga kamar initial. Okay, so idan ka zo ka rubuta initial kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zaka zo daga nan wurin sai ka sa scale. Okay, so sai ka sa tag scale. Okay, scale haka ne ko? So tag scale ne, sorry, bari in gyara. Scale haka man dai haka yake ko? Scale. Okay, ko da a ko babu, so bari in ce haka ne dai ina ganin scale. Okay, so bari mu gani. Sai yanzu in ce equals to. Idan na zo na ce equals to kamar yadda kuke gani a nan, zan zo in saka 1.0. Okay, idan ka saka 1.0 kamar yadda kuke gani, so lafiya lau ne, ya biya lau ne. Yanzu ka kammala wannan din. Okay, ka kammala wannan tag, meta tag din. So lafiya lau ne. Yanzu idan na dawo daga nan wurin ne ƙasa haka, so normal ne, yanzu mun kammala wannan meta tag din. So yanzu duk wanda ya shiga website ɗinka haka, so kamar yadda kuke gani, ba wani tsayi ne da shi ba. So ni na yasa gaba ɗaya ina ɗan ina so na daɗe ne rabona da rubuta HTML, wallahi na daɗe gaba ɗaya na watsar da ita. So gaskiya ni a programming language yanzu wanda na fi sosai, so su ma sanadiyan harkokin mu na hacking ne haka, wani bin zan ɗan nishaɗance zan rubuta GitHub tool haka ko wani abu irin tool da ake dora muku a GitHub. So shine C++ da Python. So su na burke ma wuta yanzu da C++ nake koya muku ko Python.
To za ku ga yadda nake hand to fire. So amma nan gaba ki ɗaya HTML, so ana dai lallaba rayuwa ne. Na daɗe rabuwa da HTML, zan iya ce muku na kai kusan shekara nawa rabuwa da HTML, okay? So ga wannan tag ɗin ne shi ma. So kamar yadda kuke gani, akwai wani meta kuma, meta description ake ce mai. So zaka zo daga nan wurin, sai ka zo ka open tag kamar yadda kuke gani. Idan kai open tag, zaka zo ka rubuta meta, okay? So zaka zo daga wurin, sai ka ce meta, I'm sorry, bari in gyara, meta, okay? Idan ka saka meta kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. I'm sorry, meta, sai ka zo ka ce name, okay? Idan ka saka name kamar yadda kuke gani, so a nan wurin sai ka zo ka saka this, okay? A nan wurin sai ka zo ka saka description, okay? Description, okay? Description, okay? So meta description, so haka yake ina ganin. So meta description, idan ka rubuta meta description kamar yadda kuke ganin yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Sai ka zo daga nan wurin, yanzu shi wannan ne da zaka bada description ne. So for example, yanzu zaka bada bayani game da website ɗinka, akan me zaka rubuta website ɗinka. For example, zaka rubuta website ɗinka irin lifestyle ne, irin na ɗan ɗora abubuwa ne, ko irin na zaka irin da website ne na music, irin na gayu haka, zaka ke dora irin waƙoƙin music. So duk zaka dai bada bayani a nan. Ko kuma yanzu for example a ce zaka buɗe website ne abin da ya shafi irin area hacking haka, so zaka tsaya ka bada bayani. So for example, so yanzu zaka zo daga nan ko sai ka zo ka saka content, ma'ana abubuwa zaka zayyano abubuwan da zaka koyar kenan, okay? So a cikin content ɗin nan, so a nan ne zaka jera abubuwan da kake so ka koyar. So for example, a nan gurin zan zo daga nan sai in ce wannan web, okay, wannan, I'm sorry, bari in gyara, wannan website, okay? So wannan website an buɗe shi ne domin koyar da ethical, okay, domin koyar da ethical hacking, okay, ethical hacking and pen test, okay? So an buɗe shi ne domin, kamar misali yanzu wannan website an buɗe shi ne domin koyar da ethical hacking and pen test, for example. So ma'ana ka buɗe wannan website ne domin koyar da ethical hacking and penetration testing da dai sauransu. So kun ga yanzu a nan duk inda wani ya zo ya sace koyo irin view page source ko kuma ya mapping din shi da edit HTML ko ya buɗe element ne da dai sauransu, zai ga wannan rubutun, okay? So da dai sauran, sannan browser za ta detecting cewa da dai sauran da waye da waye. So amfanin wannan meta description kenan dai, kun gane? So zaka saka bayani akan me kake so ka rubuta website naka da dai sauran. So amfanin meta description kenan, okay? So akwai wasu meta meta da yawa, ina ga wasu sai dai ku je ku karasa searching a wannan. So sai dai ku je ku yi searching din wasu a Google haka da dai sauransu, okay? So amma wannan dai lafiya lau ne, wannan dai lafiya lau ne. So za ku iya zuwa ku karasa searching din wasu a Google da dai sauransu. So bari mu ga sai wanne ya kamata in baku. So akwai wani author kuma wanda zaka rubuta sunanka. So wannan bari mu ga ko za ta rubuta. So wallahi dai kuma haƙuri, za ku ga kawai a lalace nake a HTML ɗin nan. So na dai san insha Allah dai babu yacce za a yi dai a ce wai na ɗauko ta na kasa yi, kun gane? Babu yacce za a ce wai kwata-kwata na kasa rubuta komai a HTML. So shi yasa kawai, amma wallahi rabona da HTML in zauna in yi ta na daɗe sosai wallahi. So shine kawai, amma insha Allah dai na san a hakan dai duk da na daɗe ban yi ba, so zan dan iya koya maka dai haka fahimta insha Allah. So shi yasa na ɗauko shi, okay? So ga nan meta, idan ka ce ka zo ka buɗe nan ka ce meta kamar yadda kuke gani, zaka saka name kamar yadda aka saba, meta name ga nan kamar yadda kuke gani. In ka saka meta name ɗinka kamar yadda kuke gani, so a nan wurin sai ka ce author, okay? For example author, so ma'ana zaka saka sunanka kenan, kai ne marubucin website din, author. So a nan wurin ko da wani ne dan baka irin developing din website din, ba dai nashi ba, misali a ce wani ne baka developing din website din, zaka yi tsawa a nan wurin sai ka saka sunanka a matsayin kai ka rubuta website din da sauran. So kamar yadda kuke gani, ga nan meta name author kawai. Sai ka zo daga nan wurin sai ka zo ka saka content, ma'ana kamar yadda muka saka wa'incan kenan, zaka zo ka saka content, ma'ana abin da ake so. Idan ka saka content, ina cikin content ina zaka rubuta sunanka, for example Mr. Robot NG haka, okay? For example Mr. Robot NG haka. So duk wanda ya zo yanzu ya buɗe wannan website din zai ga wannan sunan na Mr. Robot NG haka. So ma'ana Mr. Robot NG haka ne ya rubuta wannan website din. So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani a nan wurin. So normal ne amfanin shi kuma wannan meta menene na author kenan, okay? So bari mu ga sai wanne ya kamata in baku. So akwai kuma meta me take da suna ko hashtag ne wanda dai zaka saka hashtag, okay? So wannan dai shine game da meta. So na muku ne wuyan zaka iya zuwa Google ka ƙara searching, ka ƙara yin searching akan meta.
Akan meta tag, za ka iya buɗe Google ka search ɗin meta tag. Suna da yawa, ba iya wannan bane ba gaskiya, kun gane? So suna da dama, za ka iya zuwa kai searching. So ni dai wannan na iya yi na, so na ɗan nuna maka dai. Insha Allah na sai yanzu kanka ya waye game da meta tag, kuma duk inda ka je a HTML ba za ka rubuta website a ga muni ba dai da sauransu insha Allah. Amfani wannan kenan, okay? So lafiya lau ne. So kamar yadda kuke gani yanzu ana wuri, wannan shine game da meta tag. So yanzu mun abin nan din shi. So yanzu bari mu gani. So bari mu je style and color dan muku takaitaccen bayani game da style and color. So sai mu wuce gaba, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, lafiya lau ne. So yanzu a game da style and color, yanzu for example a ce yanzu kana so kai rubutu, ka bashi kai rubutun, kuma kai rubutun ka masa kwalliya ka da dai sauransu. So za ka iya zuwa daga nan wurin ka sa mishi kala haka da dai sauransu. So for example, so wannan sai mun zo darasin CSS da aka yi kamata da muku. So amma me wannan ya shafi HTML. So duk ya shafi HTML, so zan muku bayani. So amma ainihin style and color da zamu zo mu yi, so insha Allah za mu haɗe a darasin mu na CSS, okay? So amma yanzu wannan darasin mu ne na HTML, okay guys? So za mu ci gaba ne daga inda muka, I'm sorry, zan muku iya abin da ya sawaka ne dai. So inda za mu ci gaba da style and color, so shine sai mun haɗe a darasin CSS, okay? So amma wannan yana under HTML, shi yasa zan nuna muku shi, okay? So yanzu for example, yanzu zan zo daga nan in yi open tag. Idan na open tag, sai yanzu in ce h1 for example, okay? H1, idan na ce H1, so na muku bayani akan wannan H1 din. So H1 yana ƙara ma rubutu girma ne idan ban manta ba ko? So haka na ce muku H1 yana da girma, akwai H1, H2, H3, H5 ne ƙarshe ko? Okay, so lafiya lau ne. Zan zo in ce Mr. Robot NG haka for example. So Mr. Robot NG haka for example. So yanzu Mr. Robot NG haka, kamar yadda kuke gani, bari in ce Control S. So yanzu bari in dawo cikin website ɗina in yi refreshing. So za a ga cewa ga Mr. Robot NG haka ya fito. I'm sorry, ban sa shi a center ba. So duk na muku bayanin wannan, yadda zaka saka rubutu a center, wani tarkace da dai sauransu. So ina tunanin duk na muku wannan. So yanzu bari in zo in sai tashi for example. Yanzu bari in zo nan in ci cutting nashi. So sai in zo daga nan in open tag, sai in ce center, okay? So wannan din ne bayani akan su center ɗin da sauransu. Idan ka san kanka ta dan kulle, baka fahimci nan ba, baka san me wannan ba, so ka je ka kalli bidiyon mu na farko. So din ne bayani akan wannan su center da dai sauransu, okay? Yadda zaka saka rubutu a tsakiya da dai sauransu, okay? So yanzu bari in koma ne pasting ɗin wannan code ɗin. So yanzu bari in ce Control S. So bari in da nan ne refreshing. So kamar yadda kuke gani, din ne bayani akan wannan short center. So yanzu idan kana son ka samu wannan mai Robot NG haka din, for example color, for example kana son ka sa mai color, so akwai different method da ake sassa mai color ta cikin CSS da sauransu. So amma ita cikin HTML kawai, so akwai method ɗin da zaka bi ta cikin HTML. Zaka zo daga nan ka amfani da wani tag mai suna font, okay? So wannan kawai da zan nuna muku shi ne, amma ya kamata a ce duka wannan ma sai a darasin CSS, okay? Idan ka ce font, kamar yadda kuke, zaka zo daga nan sai ka ce color. Idan ka ce color, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai ka zo ka saka sunan color. For example, green color kake so ka bashi, so zaka zo ka saka green. For example, zaka zo nan wurin sai ka ce green, okay? So bari in sa. So ga nan kamar yadda kuke gani, green rubutun. So yanzu zaka dawo daga daidai nan wurin. Idan ka dawo daga daidai nan wurin, so a nan wurin sai ka zo ka paste din wannan code din naka. Yanzu ga nan ko za ka kwafo shi gabaki da code din Mr. Robot NG haka. Idan ka kwafo shi kamar yadda kuke gani, to zaka zo daga nan wurin. Idan ka zo daga nan wurin, sai ka paste nashi, okay? To yanzu ne paste nashi. To yanzu bari in ce Control S ku gani. So lafiya lau ne. Ka lura a nan wurin kawai na zo na buɗe font. Da na buɗe font, na zo na ce color equals to green. Kawai sai na zo da daidai nan wurin na saka rubutun. So shikenan kawai abin da zaka yi fa, ba wani wahala, okay? Idan na refresh, kamar yadda kuke gani, za ku ga kalar rubutun ne ya zama green, okay? In gani? So rubutun za ku ga cewa ya zama green da dai sauransu, okay? So wannan shi ne kawai ta zaka sa ma rubutu color a cikin HTML code ɗinka, okay? So lafiya lau ne. So sai kuma abu na gaba, background color, okay? So for example, idan kana son ka saka ma rubutunka background color, idan kana son ka saka ma code ɗinka background color for example, so zaka iya zuwa daga nan wurin, okay? Idan ka zo daga nan wurin, yanzu daga nan wurin, for example a ce kana son ka saka ma website. So idan kun lura, menene background color? Gaba ɗayan kun duba jikin nan wurin browser nan duka, za ku gan shi fari kwat ne. So wannan background ɗin website ɗin mu ne gaba ɗaya, za ku gan shi fari kwat, okay? So yanzu kana son ka sa mishi color, me za ka yi? So abinda za ka yi kawai yanzu a nan wurin domin sa mishi color, za ka zo daga nan wurin. Idan ka zo daga nan wurin, kawai za ka zo daga nan, sai ka zo ka ce, sai ka zo daga nan wurin, sai ka zo ka ce B, okay, BG, okay? I'm sorry, wai ka a radu na daɗe ban yi HTML ba, okay? Wasu daga nan ne, daga nan zaka zo, ba ruwanka da wurin slash ɗin nan, okay? So BG color zaka zo daga idan ka zo ka sa BG color, so yanzu for example sai ka zo ka ce black, okay? Black. So kun san akwai wani abu guda ɗaya fa, in dai Allah ya sa ka iya abu, so duk shekarun da za a yi kana zuwa mai wuyan ka ɗauko shi ka fara, za a ga duk ka tuno da abubuwa, okay? So wallahi na rantse muku, rabona da HTML na kai kusan shekara kuma ba na yi kwata-kwata. Rana tsaka kawai na ce yau, kawai na ce so Bari in ɗauko code ɗin HTML in yi muku bidiyo sun da za mu fara koyar da programming, kuma shine basic da aka dai sauransu gaskiya a cikin programming language. So shine, okay. To shi yasa ya dai ku yi haƙuri da ni, okay. So kun gani yanzu background color ɗin ya zama black, okay. So kuna gani ga background color ɗin mu ne yanzu ya zama black, okay. So lafiya lau ne, black, okay. So kun gani yanzu ya zama black, so lafiya lau ne. Yanzu wannan shine ta ake saka background color. Zaka iya zuwa daga wurin ka canza mishi wani color. For example, in kana so zaka iya sa mishi green. So za ku yi haƙuri da ni, ina mugun son green color ne wallahi, yasa za ku ga ina yan kwatance da green, okay. So kun gani, kun ga background color din ya zama green, amma kun ga rubutun ya bace saboda mun bashi color green shi ma, okay. So yanzu for example, da za mu dawo nan wurin mu canja green color din da muka sa mu rubutun mu zuwa red. For example, bari mu ce red, okay. Bari yanzu for example bari mu ce red. So haka ma ake rubuta red din ko, okay. So yanzu bari zo nan mai refresh. So kun gani, kun ga ya fito ga nan da jan color. So lafiya lau ne, normal ne, okay. So wannan shine yacce zaka saka background color da dai sauransu a website naka. So akwai kuma yacce zaka saka hoto a matsayin background color na website naka. So amma okay, zaka saka hoto a cikin background color na website naka. So shi ma dai is easy, bai da wani wahala. Kawai nan zaka zo inda muka ce BG color ɗin nan, sai ka zo ka saka background equals to so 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 something, okay. So yanzu abin da za a yi, so gaba ɗaya na buɗe abin ne, so sai na saka hotuna. Zaka samu hoton da zaka sa da. I'm sorry, so bari dan tsayar da bidiyo nemo hoton da zan muku kwatance da shi, da wallahi na ma manta ba abuwa, okay. So lafiya lau ne dai, barin abu nan sai in nemo hoton da zan muku kwatance da shi, okay. So yanzu na saita na dan abin nan, na dan tsuntsunto hotunan da zan muku testing da su ne haka da videos. So dan ina son zan nuna muku yacce ake saka videos, photo da dai sauransu da music haka a cikin website naka, okay. So kamar yadda kuke gani, dole dama kamar yadda na gaya muku, mun kirkiri folder ne mai suna my web. Kamar yadda kuke gani ga yan my website, kamar yadda kuke gani a inda na kirkire ta. To idan ba ku manta ba, a wancan ma muka kirkiri folder mai suna my web. So a duk lokacin da zaka rubuta website, so dole ne dama ka kirkira mishi folder ka sa mishi suna. For example, sunan website ɗinka Arewa Anonymous. For example, zaka iya sa ma folder sunan Arewa Anonymous, okay, ko kuma ya sunan da ya gaya maka. So sai ka zo ka create wannan index ɗin kamar yadda duk na nuna muku har yadda zaka create wannan index ɗin a cikin folder da kai kirkira, okay, a wancan bidiyon namu, okay. So bayan na abin da dai ban nuna muku ba shine dama ka kirkiri wannan folder din. So daga nan idan website ɗinka yana da relation da irin videos, waƙa, music, wani tarkace, so zaka iya zuwa ka kirkiri foldoji irin folder music, photos, videos, wani tarkace. Kamar yadda kuke gani yanzu ga yanayin da na kirkiri wannan. A photos kun ga ina da wayannan hotunan, okay. Kana a music, idan kun duba a nan wurin photos, ga ina da wayannan hotunan, okay. So a music ma in mun duba, so muna da music, okay. I'm sorry, videos ma muna da videos, music ma haka, okay. So lafiya lau ne. So lafiya lau ne, babu wata matsala yanzu. So mun riga da mun abin nan din wannan, okay. So na riga da na abin nan din wannan. So yanzu kawai abin da ya rage, zan nuna maka ya ce zaka saka background image ne a matsayin wannan ɗinka, okay, a matsayin background din website naka. Wanda idan kun duba a nan wurin, dama mun saka green ne. So yanzu za mu cire shi. Yanzu in kana so ka saka wani hoto haka ya zama shine background image na website naka, so lafiya lau ne, zaka yi amfani da wannan method din, okay. So yanzu kawai abin da zaka yi, inda muka zo muka saka BG color green ɗin nan, so nan ne kawai zaka zo ka cire, okay. Idan ka zo ka cire, sai ka zo ka rubuta background, okay. Ga yanzu ga ya ƙara shi maka background, okay. Idan ka rubuta background, kamar yadda kuke gani za a so a nan wurin zaka saka image ɗinka, okay. Zaka zo folder ka na my web inda kai creating, inda ka aje image ɗinka. So ba lalle folder my web ba, duk inda dai ka aje image ɗinka cikin abin da zaka yi zuwa ka location ɗin shi ka sa. Amma me ka kirkiri folder mai suna my web, ka saka index file naka da sauransu, da image da video su yafi, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu ga folder nan mai suna img. Kamar yadda kuke gani muna da hoto ga wannan. To respect yourself before somebody respect you. Gaskiya ne zaki wai. So gaskiya ne, okay. So lafiya lau ne. Yanzu kuna ga wannan hoton. So kana ga wani nan na Madrid, okay. So na Real Madrid, okay. So lafiya lau ne. So ga wannan kuma na Allah. So bari mu using da wannan na Allah, bari mu sa shi a matsayin background image, okay. So lafiya lau ne. So yanzu idan kana so, kawai abin da zaka yi, zo zaka zo daga nan wurin sai ka zo copy location ɗin nan gaba ɗaya na wannan folder. Yanzu idan ka shigo folder ka na my web, to zaka shiga folder da ka aje hotunan ka, in hoto zaka sa, zaka clicking akai, okay. Idan kai clicking akai, kamar yadda kuke gani, so ga location nan anan sama, Windows user, Linux user, duka dai. So ban sani ba, Parrot bata ba da location irin wannan kai copy. So amma kun ga wannan tana bayarwa kamar Windows. So Windows user kawai zaka zo copy location din kamar haka. So idan kuma kana cikin Parrot ne, kana rubuta website ɗinka a cikin Parrot ne, kaga eh kanka za ta yi murfi, kawai kanka za ta kulle. So tunda Linux ne, kawai domin ka location din zaka iya zuwa kai right click, sai ka buɗe terminal. Idan ka buɗe terminal kamar yadda kuke gani, so a cikin terminal naka zaka iya zuwa daga nan sai ka zo ka ce pwd, okay. So ga nan kun gani /home/ waye waye da dai sauransu, ga nan lafiya lau ne. So normal ne. Yanzu kamar yadda kuke gani za a nan wurin wannan shine zan zo kwafi wannan abu nan din Location din, okay, zan ce copy. Idan na ce copy, kamar yadda kuke gani, I'm sorry, ya kamata mu ba hotunan nan ma fa suna, okay. So bari mu ga wannan hoton da za mu yi aiki da shi, bari mu rename din shi dan sunan ya cika hargitsuwa. Misali, zan ce img for example, kawai bari mu bar shi haka, img for example. So normal ne, ga yana img, na bai suna img, okay. So zaka dawo, idan kuka fi location din, zaka dawo nan cikin background din inda ka sa background, sai kai pasting din location din kawai, okay. So yanzu kun ga na saka location din, okay. So img sunan folder. So haka zalika kuma sunan hoton mu, I'm sorry, na manta shi ma na sa mai img. So normal ne kawai sai ka zo ka rubuta. So anan yanzu duk hoton da kake so ka ɗauka anan, kawai sunan shi zaka je ka rubuta a gaban nan wurin slash ɗin nan. So sunan hoton shi ma dai again img ne, kawai zan rubuta img, okay. Kun gani, ga nan slash y slash y slash img, ga nan dai kuna gani. Sai yanzu bari ce Control S in yi saving. So bari in koma cikin website namu in yi refreshing. Okay, mu gani. So ina ganin image din bai hau ba. So me ke tafiya da image din namu bai hau ba? So ban san dalili ba. Okay, so bari mu dawo. Okay, ban sa sunan image din ba, sai na karasa .jpg ɗin nan, na manta. Okay, so shine abin da na manta, .jpg shine na manta, .jpg, okay. So yanzu bari ce Control S. So complete, za ka kwafo sunan duk hoton da kake so ka sa. So kun ga na manta da .jpg ne kawai ke hawa. Wow, successful, kuna gani. So ga nan za ku ga na wannan hoton mai suna Allahu Allahu, kuna gani ya hau, ya hai kyau sosai. So wannan abu da ke okay. So ya kyau sosai, kuna gani, ga yanzu ya hau, shine a matsayin background image na website namu. Za ka iya tsawa kai ta rubuta, ka rubuta website ɗinka, duk abin da kake so, ka bar wannan a matsayin background image na website naka, okay. So wannan shine yace zaka saka background image kamar yadda kuke gani. Kuma ga sunan na Mr. Robot NG haka ya fito a sama, okay. So lafiya lau ne. Wannan shine yace ake saka background image a cikin website naka, okay guys. So normal ne wannan shi ma dai, okay. So zaka iya tsaya kai ta testing da dai sauransu, ka jajjaraba da different hotuna. So wannan dai shine kawai, okay. So yanzu bari zo daga nan wurin in goge wannan kawai background image din da nasa. So lafiya lau ne. Yanzu bari zo daga nan wurin ce Control S. Wannan shine dai kawai. So abin ya yi kyau sosai, okay. So bari in yi refreshing. So ya dawo da shi yadda yake, okay. So yanzu kamar yadda kuke ganin zawar, wannan shine yace zaka saka background image a matsayin hoto haka, a matsayin background image na website naka da dai sauransu, okay. So wannan shine, okay guys. So yanzu za mu je ne, so bari mu ga wani abu ne kuma ya kamata in nuna muku wanda ban nuna muku shi ba, okay. So bari mu gani. Yauwa, okay. So na kaman anya ba nuna muku yadda ake saka link, ba nuna muku yadda ake saka link a website ba, okay. So bari in nuna muku, okay. So domin saka link a website ɗinka, zaka iya zuwa ka amfani da ahref, okay. Ahref kamar yadda kuke gani normal ne shi wannan, kawai zai taimaka maka ne ka saka kowane kalar link a website naka, okay, lafiya lau ba tare da wata matsala ba. So ahref yana da matuƙar amfani yadda zaka saka wannan, I'm sorry, yadda zaka saka hoto a website naka, okay. So lafiya lau ne. Yanzu bari in dawo daga nan wurin mu gani. So bari in zo daga nan wurin. So kawai zaka zo daga nan wurin ne, kana son saka shi, sai ka zo daga nan wurin, sai ka open tag. Idan ka open tag, za ka saka ahref, okay. Ga nan kamar yadda kake gani, ahref idan ka saka, so a nan wurin zaka saka link ɗinka, okay. So bari mu ga wani link ya kamata mu muku testing da shi, okay. Okay, so bari mu gani. So for example, yanzu wannan link din na youtube.com. So da dai net internet connection din na kama a rufe yake. So bari in zo in copy shi kamar yadda kuke gani. Idan ne copy na shi kamar yadda kuke gani, complete. So yanzu zan dawo cikin abin nan din mu, cikin browser mu. Yanzu ina son ne duk wanda ya zo kawai cikin website ɗina ya ga wannan link din tare da wanda zai cikin YouTube da shi, for example. So kamar yadda kuke gani, zaka zo ka paste din wannan link din complete na YouTube din da ka kwafo. Ko kuma for example kana son ka saka link din Google a website naka, duk wanda ya zo ya clicking ya ga direct to Google. So lafiya lau ne. So sai ka zo dan gaban shi nan, sai ka rubuta, for example, sai ka sa go to YouTube, for example. So go to you, sorry, bari in gyara, go to YouTube, okay. So go to YouTube, for example. Duk wanda ya je yanzu a cikin website ɗinka, kawai zai ga go to YouTube. Da ya clicking, direct link din zai tafi da shi cikin YouTube ne, okay. So yanzu bari mu dawo nan, bari mu refresh ku gani. Kuna gani, ga yana fito a nan wurin go to YouTube. Kuna gani, kun gani, ga nan go to YouTube. Yanzu kana clicking akan go to YouTube, kun gani, direct zai tafi ya kama searching ne kai ka cikin YouTube din mu, okay. So lafiya lau ne. Wannan shine ce zaka saka link a website naka, okay. So lafiya lau ne, okay. So wannan dai shine. Yanzu bari in cancel din wannan, okay. So bari in canja ba gani in samu link din wani abu. So ba sai iya YouTube ba, cikin code ɗinka ma, for example, yanzu zaka iya tsaya ka creating din wani index haka, sai ka abin nan din shi, sai ka yi linking din shi da wannan index din. For example, page 1, page 2, page 3, zaka yi creating din wani page, sai ka sa link din page din a nan. So duka dai lafiya lau ne, okay. Yanzu for example bari in zo daga nan wurin mu gani.
Bari in zo folder my web, for example. So na zo folder my web yanzu, for example, so zan iya kwafan wannan link din. Kuna ga ai shi ma kamar link ne nan ko? So okay, zan iya kwafan shi kamar haka, sai in zo daga nan wurin yanzu kamar yadda kuke gani, sai in yi pasting nashi. So kana pasting nashi yanzu to ga nan kamar yadda kuke gani, za ka iya saka kawai video, for example, a nan wurin zaka ce video. So duk wanda ya zo kawai direct idan ya tashi clicking din shi zai abu nan ne, okay. So yanzu bari in ɗauko, bari mu gani, videos ne na ɗauko, okay, slash website, my website slash videos, okay. So yanzu bari in dawo, bari mu gani my website. So bari shigo folder videos din, okay. So ga video 1, video 2.mp4. Yanzu for example bari in zo in saka video 2.mp4 mu gani. So slash video, okay, slash video 2 dot, okay, dot mp4 for example, okay. So slash video 4.mp4. Yanzu bari ce bari control S. So bari da cikin website ɗina yi refresh. So kun gani, kawai za ku ga ana rubuta video. Idan kai clicking direct, kuna gani kawai zai cikin bidiyon ne da kuna gani. So wannan shine za ka iya embedding din link kamar yadda kuke gani. So kun gani, so lafiya lau ne kawai. Kuna gani, yanzu ina clicking direct ya cikin bidiyon da ni. So kai tsaye kawai wannan shine ta ake saka link. So za ka iya linking din abubuwa da dama. Yanzu kuna gani, yanzu ina clicking video kawai za ka kai tsaye cikin website, ya cikin bidiyon ne da ni. So za ka iya ɗauko irin link ɗin Google. So link dai ko na menene, ko na me kana son ka sashi a cikin HTML ɗinka, ko wani irin link ne. So ko na irin wani website kake so ka sa da duk za ka iya sawa a nan wurin, kun gane? Wani za akwai irin wani AdSense da ake bayarwa direct link ko. So duk za ka iya amfani da href, sai ka saka shi kawai a ciki, ka sa alamar download, wanda ya zo clicking zai je kalli AdSense, kai kuma ka samu kuɗi, okay. So lafiya lau ne, okay. So akwai kuma yadda za ka saka. Yanzu kun duba nan wurin, idan muka buɗe shi a nan wurin, za ga a cikin nan wannan page ɗin da muka abin nan. So a nan yake buɗewa, kuna gani. So kun ga abin sai an kali. So akwai yadda za ka saka kuma target blank, okay. Yanzu for example ya buɗe a new tab haka, da zarar mun buɗe, so sai ya bar nan ga wannan, sai ya zo ya buɗe mana a new tab haka, kun gane? So normal ne. Yanzu bari nuna muku yadda ake saka shi. So shi ake kira da target blank, okay. To sannan shi kanshi wannan rubutun da kuke gani na bidiyo, zaka iya saka ƙara mishi girma da dai sauransu. For example, zaka iya zuwa daga nan wurin ka saka h1 da dai sauransu, kun gane? Ka dan sa shi a cikin irin h1 da dai sauransu, ya ƙara girma, okay, ya fito ƙato. So duka ɗaya ne dai wannan, duk na nuna muku shi a darasin mu na baya, okay. So normal ne. So yanzu kamar yadda kuke gani, kamar yadda na gaya muku, zan nuna muku yadda ake saka target blank haka da dai sauransu, okay. So domin saka target blank, kawai zaka zo daga nan wurin. Idan ka zo daga nan wurin, kawai zaka ba da space a cikin HTML code ɗinka. Kawai zaka zo a nan wurin sai ka ba da space kamar yadda kuke ganin ai mun ce href slash y, mun saka link ɗin mu. So a gaban link ɗin kawai zaka ba da space, sai ka zo ka saka target, okay. Idan ka saka target kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, idan ka saka target kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, kawai zaka zo ka saka underscore, okay. Idan ka saka underscore kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, kawai zaka zo daga nan wurin, bayan ka saka underscore sai ka rubuta blank, okay. So ga nan blank, okay. Zaka rubuta blank, okay. So da ka rubuta blank kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Yanzu ka saka target blank, okay. So kawai zaka zo daga nan sai ka control S ka save, sai ka koma cikin abin ɗinka, okay. So yanzu bari mu gani, bari mu refreshing. Okay, so yanzu mun yi refreshing, yanzu bari mu click ga ya wow. So kamar yadda kuke gani, da zaran ka yi click za ka ga a nan wurin, ka dawo nan wurin, ga page ɗin mu ya bar mana. So ya zo daga nan wurin new tab ya buɗe mana bidiyon. So wannan shine amfanin target blank, kun gane? So zai zo zai buɗe. Yanzu ina clicking akan wannan link, so zai buɗe new tab ne, kun gane? Maimakon ya buɗe mana kai tsaye a nan wannan page ɗin, a nan wannan tab ɗin da muke, so zai buɗe new tab kawai kai tsaye. Bayan ya buɗe new tab kawai sai ya buɗe haka, kun gane? Yanzu ba za ku gane, kuna gani, new tab kawai zai buɗe. So amfanin target blank kenan, okay. So normal ne. Yanzu wannan shine ce zaka saka link a cikin website naka, okay. So lafiya lau ne. So yanzu next kuma zan nuna muku ya ce zaka saka irin hoto a cikin website naka, okay. So waya ma bidiyon yake tafiya ne, so ai mun ci minti 30 da yan kai, okay. So lafiya lau ne. Yanzu bari mu gani. So yanzu zan nuna maka kuma ya ce zaka saka irin hoto a cikin website naka, okay. So yanzu bari mu zo mu cire wannan href din. So complete ma wannan font din ina ganin ake, bari mu ƙyale shi kawai shi wannan. Amma href tun da mun gama da shi, bari mu cire shi, okay. So lafiya lau ne. Yanzu kamar yadda kuke ganin za a wuri, idan kana so for example ka dan irin saka, idan for example kana so ka dan irin saka wannan, me yake da suna, hoto haka a cikin website naka, so me za ka yi? Abin da za ka yi kawai ba wani wahala ba ne, abin kawai dubbuge ce kawai, dubbuge ce ita HTML in ka iya. So kamar yadda nake gaya muku, ni kai da kuke gani na kai kusan shekara 2 rabon da in zauna in rubuta cikakken code na HTML full. Ina yin amfani da HTML, so amma sai dai ta kama irin ina rubuta wani script haka, irin tulip ko kuma dan wani abu haka ina son hada. So in ta kama daidai daidai sai dai shine nake dan yanko HTML in yi aiki da shi, kun gane? Amma in zauna in rubuta tsantsan code din HTML complete, Zan iya cewa gaskiya na kusan shekara, kun gane, irin da in rubuta su. So na daɗin daɗewa gaskiya, ni kai na manta lokacin tun da na zubar da harkan programming din ma gaba ɗaya. So na koma harkan hacking. So shine kawai. So ko zan yi code, so na fi tsayawa irin wurin C++ da dai sauran Python. So da su na fi aiki saboda su ma kawai sun kama dole ne irin wurin abu. So sai JavaScript wurin cross site scripting, ita ma dole take kama ni aiki da ita, kun gane. So sai irin in na zo cross site scripting, to HTML da da dai sauransu nake, okay. So in zaka zo daga nan wurin domin saka image, kawai sai ka zo ka abin nan, to sai ka zo ka ce image, for example, kawai nan zaka zo ka ce e, okay, img kai, okay, ba image ba. So zaka saka img kamar yadda kuke gani, sai ka saka source equals to, sai ka buɗe quotation mark, okay. So a nan wurin da zaran ka saka kamar haka, so sai ka zo ka saka hoton da kake so ka sa, okay. So yanzu for example a nan wurin bari in dawo folder ta my web. So I'm sorry, wai ma folder ne wannan ko my website, okay. So ina folder my web take? I'm so sorry, yawa a ciki nake ashe, okay. So ga folder m nan ga, I'm sorry, wannan music ne. So za mu zo kan sa music din ma, okay. So img kamar yadda kuke gani yanzu, ga folder image ne yanzu kamar yadda kuke gani. So idan ka zo folder img ɗin nan domin saka hoto a cikin website naka, so yanzu for example zaka zo daga nan wurin kawai sai ka zo copy location din kamar yadda muka yi ɗazu ɗin nan da na nuna muku dai. Zaka zo copy location din. Oh, mene pasting? Subhanallah, kai kai, ni ma dai mutum ne, bara in yi back gani. Barin da daga nan, okay. So zaka zo copy location din da hoton yake kawai a haka. Idan ka zo ka paste kamar yadda kuke gani yanzu a nan, zaka zo daga nan inda muka buɗe search image ɗin nan, sai ka zo kai pasting nashi, okay. Idan ka pasting nashi, zaka zo sai ka zo ka ɗauko sunan hoton da kake so ka sa. So kamar yadda kuke gani, wannan hoton na Allahu, wannan su rubutun na Allahu mai suna img.png, ga sunan shi nan. Kakka manta zaka iya right click ka je rename, sai ka kwafi sunan complete din ma baka so ya baka irin sunan irin da wahala haka. In ba za ka iya ka rubuta ba kenan, kawai sai ka dawo daga nan wurin. Kamar yadda nuna muku, idan kuma kana Linux ne baka iya kwafan location ba, in kana kan irin Parrot ne, Parrot ba ta ba da dama kwafan location, zaka buɗe abin nan terminal sai ka rubuta pwd. Kun gani, ga nan /home/maki/desktop/my home my website img da dai sauransu, okay. So lafiya lau ne. Yanzu barin da daga nan wurin, yanzu sai yanzu daga nan wurin sai in yi pasting nashi, okay. Idan na pasting, ga nan kamar yadda kuke gani, img.jpg kamar yadda kuke gani. So sai yanzu in ce Control S. Idan ce Control S yanzu, to bari mu koma cikin website namu. So bari mu refresh ku gani. Wow, successful! Kuna gani, ga hoton mu ne ya fito tsaf tsaf normal. Za ku ga har a center ya fito mai da ke tun ɗazun ba ku manta ba na buɗe code ɗin center kamar yadda kuke gani. Kun gani, na buɗe center. Kun gani inda na zo na buɗe center. So shine, so zaka iya buɗe center kai ta zuba code ɗinka a cikin center, lafiya lau, abin da zaka rubuta zai zo maka a center. So bayan center akwai irin su left, right. So haka mun da nuna muku wannan code ɗin ma dai a baya, okay. So lafiya lau ne. Yanzu kuna gani ga image ɗin mu ya hau normal, babu wata matsala, gwanin ban sha'awa. So lafiya lau ne. Sai wurin in zaka seta mishi, in kana so ka seta mishi irin faɗi haka da sauransu, so zaka zo daga nan wurin. Idan ka zo daga nan wurin kawai, in kana son ka ƙara ka saita irin faɗin shi, girman shi, so zaka zo daga wurin sai ka zo ka ce width, okay. Idan ka ce width kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bayan ka ce width, abinda zaka yi kawai zaka zo ka sa equals to. So da ran ka saka equals to, sai ka saka faɗin hoton da kake so ya fito maka. For example, ina son ya fito min 500, okay. So example, hoto ma shi yawanci idan ka saka kamar yadda kuke gani, okay, so zaka iya saka ps pixels kenan, amma nan ba dole ba ne sai ka saka shi, zai da yawa yadda kake so, okay. Idan kai Control S, so yanzu bari mu koma, za ka ga cewa hoton zai ƙara girma zuwa 500 da na sa, kun gani. So za ka ga hoton ya zama babba zuwa 500. So kuma akwai height, in kana son ka saita height da dai sauransu, ma'ana faɗin shi kenan, wannan tsayi ne haka zai dai mai. So za ka zo daga nan wurin kawai sai ka ce, sai ka zo daga nan wurin, za ka zo daga nan wurin sai ka zo ka ce height ne. So kai, wannan height din ma ba sai kun sa shi ba. So ko kun sa shi kawai zai ɓata hoto, zai yi kamar ya ɓata hoton ne, amma dai bari in nuna muku saboda yana da amfani a ce kun dai san shi din a matsayinka na developer, web developer. So yana da amfani a ce ka san shi, okay. So height haka ne yake ko? Allah ya na manta haka yadda ma ake rubuta shi, height. Okay, I'm sorry, wai ina rubuta shi ne a cikin folder pixels ne, shi yasa. Okay, so a cikin folder, a cikin wannan kai, I'm sorry. So zaka zo daga nan kawai sai ka ce height, okay, I'm sorry, in saka wannan din magani. So 500 500, Control S, magani. Okay, so shine wannan, kun gani, ga nan za ku ga ya ƙara faɗi da dai sauran. So lafiya lau ne, shine wannan. Yanzu bari mu bar shi a 1000 mu gani. Okay, 1000. So 1000, okay. So Yanzu bari ce Control S. Idan na ce Control S, bari zo na in yi refresh. Kun gani? So za ka ga gaya ne yana ƙara tsayi, kuna gani? So wancan width zai ƙara faɗi, wannan kuma tsayi. Kun gani? Yanzu za ka ga gaya ne tsayi lafiya lau. So kun gani, za ka ga hoton ya zama zugege. So amfanin shi kenan. So yanzu za ka iya da, amma dai kawai shi by default idan ka saita width ɗin can kamar yadda na gaya muku, so width zai zauna ya saita hoton ya kyau kawai, ba sai ka saita wannan height ɗin ba. So in ka dai zo kana irin rubuta code ne ga zai dan bata ma da sai ka tsaya saita wannan height ɗin. So ni kaina ba wani cika amfani ne ma da height ɗin ba gaba ɗaya, dan duk inda ka je ka saita width kusan yana hawa ne kai tsaye wuce. To shi yasa wa gama gaba ɗaya na ta girin. Okay, so lafiya lau. Kun gani, yanzu width kawai muka saita, zai kokkofa hoton ya saita faɗin shi da dai sauransu, wani tarkace da waye da waye. So amfanin shi kenan kawai. Okay, so normally wannan shine yadda zaka saita height, yadda zaka saita image a cikin HTML code ɗinka. Okay guys, so yanzu bari in goge wannan. So kamar yadda kuke gani, dama tun farko dai na gaya muku za ku yi ta haƙuri da ni, za ku yi ta haƙuri saboda na daɗe rabona da HTML ɗin ne gaba ɗaya wallahi. Shi yasa za ku ji ina ta maimaitawa. So ina cizon yatsa ne, zan dawo dai gaba ɗaya duk na soma lalacewa da ina rubuta code ɗin HTML. Sai kun yi mamaki, za a ga kamar walƙiya irin professional ɗin nan, ku gane, a pro, amma yanzu gaba ɗaya na zo na waye gari duk na bi na lalace. So ina ta abubuwa ma ina makale. Okay guys, so lafiya lau ne. So yanzu na maka ya ce zaka saka audio a cikin website naka. So audio kawai shi ma dai ba wani wahala ba ne, kamar yadda muka seta image ta img haka, so shi ma kawai haka dai zaka zo ka seta audio. Okay, so tag din audio, bari mu gani audio. So ga nan kamar yadda kuke gani, audio aka sa shi suna ga. Okay, so lafiya lau ne. Da in ka saka audio kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so bayan ka saka audio, so audio din inda ka saka audio ɗinka, so zaka zo daga nan wurin, sai ka zo a tsakiyar nan inda anan zaka zo ka saka music din naka. Okay, kun gani audio. So yanzu zaka zo daga nan wurin cikin folder ka na my web. Idan ka zo folder my web, ga inda na saka music ɗina na nan folder mai suna M. So zaka zo ka full location ɗinta dai kamar yadda muka yi ɗazu. Ka kwafi location ɗinta, lafiya lau ne. Yanzu zaka zo daga nan wurin. Idan ka zo daga nan wurin, sai ka zo ka pasting. So sai ka zo, oh God, me wannan slash m? Na ga ya ba da wani one space. Sunan folder nan bari in je in canja ta kamun abin nan, ban san abin da zai bani ko bata mana ne. Okay, so bari in yi rename nata, bara in yi rename nata. Okay, kai, bari ma mu sa ta da Hausa don ni waƙa, for example, waƙa, haka ake rubuta waƙa ko? So lafiya lau ne. Ƙarar da ma music din muka sa dai. Okay, so lafiya lau ne. Yanzu za ka kwafi location din kamar yadda kuke gani. Idan ka kwafi location din kamar yadda kuke gani, yanzu za ka dawo daga nan wurin. Idan ka dawo daga nan wurin, sai ka zo ka paste nashi. Bayan ka yi pasting slash ɗin nan, sai ka zo ka fi sunan waƙar da kake so. So yanzu duk wata waƙa da kake so ka ɗauka a nan wurin music, a folder music ɗin nan, zaka iya zuwa ka kwafe ta. Okay, so yanzu for example zan zo rename. Idan na zo rename, for example, so zan zo in kwafe shi kamar haka. Bayan na kwafe shi, duk wata waƙa za ka iya ɗauka dai ana inda ka saka location ɗin a nan. So lafiya lau ne ko kamar yadda kuke gani, ga yi nan audio slash my website slash my. So yanzu zan zo daga nan wurin. Ina zo daga nan wurin, yanzu a nan wurin zan zo in pasting din sunan wannan waƙa. So kamar yadda kuke gani, anonymous1.mp3, kamar yadda kuke gani, shine sunan waƙan namu, anonymous1.mp3. Okay, so yanzu kawai abin da zaka yi yanzu a nan wurin, bayan ka zo daga nan wurin, so oh God, kai, wai ya kama ko code din ne yake, amma dai bari in yi Control S. Wallahi na daɗe ban yi. Okay, bari in yi Control S kuma cikin website ɗin mu gani me za mu samu. Kai, ba haka yake ba gaskiya, ba ma zan sha wuya ba. So bari abin nan ɗin shi mu gani. Bari in zo daga nan wurin kwashe wannan. So ga dai inda muka kwafo location nan. So wannan na manta, ina ga kaman anan zaka zo ka buɗe, anan zaka zo ka buɗe tag haka. Okay, so idan ka zo ka buɗe tag a nan wurin, sai ka saka music ne. Ok, idan ka zo ka buɗe tag a nan wurin, zaka zo a nan wurin sai ka saka music ne. So wallahi gaba ɗaya abin ne sai godiya hanya, ba za mu skipping din wannan ba. So na kaman zai bani wuya ne. Okay, so I'm sorry, bari mu gani. So ko source ake sa, amfani da source ne. So bari saka source a nan wurin. Ka saka source, I'm sorry, a nan ka saka source, okay, sai kai pasting din wakan ka. For example, idan kai pasting din wakan ka kamar yadda kuke gani, suna kaman da haka ne. Okay, kamar yadda kuke gani, a nan zaka zo ka buɗe, sai ka saka source. Idan kai source, za ka yi pasting din wakan ka. Okay, bayan ka yi pasting din wakan ka, so akwai wakan ma ba za ta fito ba, na tuna, sai ka saka irin control tag haka. So sai ka saka control. Okay, so zaka zo daga nan wurin, sai ka zo ka a nan wurin, sai ka yi space. Idan ka zo daga nan wurin, control ne ko kai kai ko ma dai ko mata fanjama fanjam, bari mu sa shi kawai. In bai ba, alƙur'an yana gaba, za mu cin ƙyale shi. Saura daɗe ne ban code ɗin ya siyan. Okay, bari in ce Control S. Bayan ne Control S, yanzu bari in dawo nan. So sai in yi refresh. Okay, wow, kai.
So lafiya lau ne, kamar yadda na ga muku, in ka iya abu ka gama da shi kawai. Okay, so kuna gani yanzu ga yana hau. So idan baka saka, bari in nuna muku amfanin saka control ɗin nan da na saka. So wannan control din, idan baka saka shi ba, so shirme kawai zai ma, wakan ma ba za ta fito ba. Yanzu bari in goge control ɗin nan ku gani. So bari in goge control, bari in ce control S in yi saving. So bari in dawo daga nan in refresh. Kun gani, za ku ga ba wakan kwata kwata, ta ɗauke. Kun gani, wakan gaba ɗayanta za ku gani ba ta ne ma kawai duka. Za ku gaba ɗaya ba wakan. Okay, so shi wannan control din amfanin shi, shi zai fito ma da wakan ma gaba ɗaya. Okay, so yanzu bari in dawo mai da shi controls, for example. So za ka ga kawai da za ka saka control kamar haka, control S kawai za ka yi. In ka control S, so sai ka dawo daga nan, ai gaba ɗaya kun gane. So ita HTML tana da wani abu, in dai ka riga da ka iya tan successful da gaske ba ƙarya, so kana saka code ɗin da ba daidai ba, kai kawai idan ka ba kana sawa za ga alamun eh fa baka yi da kyau, in dai ka san yadda code ɗin yake. Okay, so wanga asar na saka music na a tsakiya, na kawai gaba ɗaya abin ya min wani burwaye, ba wani tsari haka, kun gane? So ga take na sha jinin jikina, kuna gani. So ga yacce za ka yi nan, kun ga yacce na rubuta shi audio. A inda ka sa audio ɗin za ka zo ka buɗe, okay, sai ka rubuta wannan, sai ka dawo nan tsakiyar ma kawai ba ruwanka da shi, za ka ƙyale shi. Okay, so yanzu lafiya lau ne za ka ga. Yanzu bari mu jarraba starting ɗin waƙa mu gani. Okay, to ba za ki starting ɗin ba ne. Okay, so ko waƙar ba ta hau ba ne. Okay, so ina ga location ɗin waƙar na bai hau ba, waƙar ba ta hau ba. Okay, so lafiya lau ne, amma dai ga yana yayi. So bari mu dawo daga nan wurin sai mu abin nan. So bari in sake kwafo waƙar nan, ina ga ba ta hau ba inda na saka location ɗinta, ta hau ba. So bari in dawo daga nan wurin in sake sawa mu gani. So bari in sake ɗora saka location ɗin waƙar mu gani. Okay guys, so audio, so bari in sake cewa source. Okay, source. So bari in dawo folder ta my web, in dawo folder my web, bari in sake kwafa mu gani. Okay, bari in sake kwafa wannan, copy. Okay, bari in dawo daga nan wurin sai in sake paste ɗin shi. So slash, so ina kaman da haka na sa. Okay, amma bari in yi rename sai suna. So ni ina ga kaman shi yasa yake ba mu error haka. So lafiya lau ne da shi yasa yake ba mu error. Bari in dawo daga nan wurin sai in yi paste ɗin shi. Okay, paste. Okay, so bari in ce control S. So yanzu na yi control S, gaba ɗaya na fara gajiya da bidiyon ne. Okay, Allah, na fara gajiya. Gashi ma bidiyon na kaman ko ya zai ci kusan minti 40 kila yanzu. Okay, so yanzu na yi control S kamar yadda kuke gani. So bari in koma nan ma in refreshing.
They call themselves Anonymous. They are hackers on steroids.
Police say they have arrested three Police report international network.
Sautin da ya hau.
A group calling themselves Anonymous has vowed to destroy the Church of Scientology.
Anonymous, the group responsible for Operation Payback, which temporarily crippled the websites of MasterCard, Visa, and PayPal.
We are Legion.
We are Anonymous.
Distributed denial of service to Bob the stack will trap 1,000 taps. Suits without a head, scared and shit they slap.
Kai, ku tsaya da Allah haka. Okay, so bari in dawo daga nan wuri. Idan na dawo daga nan wurin, so kuna gani ga yana yanzu mun saka music a cikin website. So wannan shine da yadda zaka saka music. So shi ma saka music din ne a dan ban wuya kai. Ba ɗaya bana bita ne, na lalace a HTML, shi yasa abin ke taɓa mu, amma dai normal ne. So ga nan, amma dai gode Allah da na iya yi muku bidiyon ma. Okay, so ga nan. So sai next, bari mu ga kuma abu na gaba. So abu na gaba kuma bari mu gani me ya kamata, wani tag ne ban nuna muku ba. So, sorry, wani abu ne ban nuna muku yadda ake abu nan ba. Okay, so bari mu je ne. So bari mu je yadda ake saka bidiyo kuma a cikin website naka. Okay, so shi ma dai kawai normal kamar yadda kuka ga yadda muka yi wurin saka music. So kawai shi ma haka zaka zo a nan wurin yadda muka saka audio din can. So shi ma na haka zaka zo kai open tag, sai ka zo ka saka bidiyo. Za ku ga ga nan zai fito muku bidiyo. Okay, so idan ya buɗe maka bidiyo kamar yadda kuke gani, kamar yadda na gaya muku example, kamar yadda muka dai yi wancan, to shi ma dai na kaman haka ne, ku ba su da bambanci, duk abu ɗaya ne, ba zan tsaya wahalar da kai na ba. Okay, so bari mu gani. Shi ma za ka zo ka buɗe source ne kamar yadda muka yi a can. Okay, za ka zo daga nan bidiyo, sai ka zo ka buɗe source. Idan ka buɗe source, sai ka zo ka location ɗin bidiyon ka. Okay, so sai ka zo ka focus, I'm sorry, location ɗin bidiyon ka, for example. So bari mu gani yanzu, bari zo daga nan wurin back video. So ga videos nan, different video kala kala, ga wani ga nan. Okay, so yanzu bari zo kawai zaka zo ka location ɗin. Idan ka zo ka location ɗin kamar haka, so bayan ka copy location ɗin abin nan ɗin bidiyon, so zaka dawo daga nan wurin, sai ka zo ka paste ɗin bidiyon. Okay, sai ka zo. To yanzu mun saka location ɗin, so duk bidiyon da kake so ka ɗauka yanzu a nan wannan location ɗin, so lafiya lau ne, zaka iya ɗaukan shi without any problems da dai sauransu. Okay, So yanzu wannan bidiyon, bidiyo din nan nake so in dauka. So kawai zaka rename, sai ka zo ka kwafi name din, okay? Saboda kar ya baka error. Wannan shi amfani wannan rename din kenan. Zaka rename, idan kai rename sai ka zo ka fi sunan. To kawai kaga zai kwafan maka, babu wani error ko wani kuskure kenan. Sakamakon ka zo rubutu kila zai iya baka wani error haka, okay? So shi ne amfanin rename, ku rinka rename wurin daukar sunan abu, okay? So yanzu bari zo nan in yi pasting nashi. Idan ne pasting nashi, zan zo in ce Control S, okay? So Control S, kai saving ka wannan SSL din ne ina na sabo, okay? Idan ka Control S, so shi ma kamar yadda muka yi, zaka zo daga nan wurin sai ka zo ka buɗe control, okay? Zaka zo ka san control. Shi ma idan baka sa control ba, ba zai fito ma ba dai naga kaman. So ko yana fitowa ba control? Bari mu goge control din mu jarraba wannan nashi haka. So a radi na manta ne gaba ɗaya, okay? So bari mu dawo daga nan wurin cikin website namu. So wannan na abu, okay? Wow, yeah. So kun gani, shi ya fito ba control din, amma masgejin abu haka. So kun ga ya fito wani ƙato ne, bidiyon gaba ɗaya ya cika mana fuska, okay? Ga nan mai menene, bari mu gani. So ga yana a "Welcome to Arewa and Allah sarki tsohon channel ɗin." So tsofaffin student ɗin mu sun san wannan channel ɗin. So wannan channel ɗin a ita ne wasu ka fara sani na ko Mr. Robot NG aka so da ba dai da ba ita ba ne channel ɗina ta farko a duniya na kama, okay? So amma dai a ita ne Arewa Anonymous. So YouTube sun goge channel ɗin ne, na ɗan kewan channel ɗin nan sosai. So saboda an ɗan sassanta sai ta fara tasowa haka, ko ta haɗa 300 subscribe ne lokacin YouTube suka mun bakin ciki suka goge ta, okay? So lafiya lau ne. Yanzu barin dawo daga nan wurin, bari mu koma cikin HTML code ɗinmu. So yawwa, bari mu gani. So shi ma dai ana sa mishi control ɗin nan na kamar. So yanzu bari ce control ɗin a nan. So bari ce Control S mu ga me zai faru. Din da ya fito na kamar ana saka mishi control ɗin nan shi ma, okay? So bari dawo daga nan wurin in ce refresh. Yawwa, kuna gani? So kun ga alaman bidiyon. So bidiyon ma ba zai yi starting ba sai ka saka control din ne gaba ɗaya. Kun ga control din ya fito, ga yanan. Zaka iya kashe sound din, zaka iya karawa waye, ga yanan kuma zaka yi start. So kun ga ya fito mana kaman hoto ne da yanzu kun ga muna saka control din. Kun gani, yanzu ga yanan kama running. So kun gan shi, Arewa, Arewa. Ina mugun son taken nan wallahi. So ina son taken, kawai ya zama dole ne na cire na canja da ke na canza sunan YouTube channel. So shi ma dai zai hawa wannan channel din. Kawai dai na hakura ne saboda YouTube sun goge. So ban san ma YouTube su ƙara gane ni ne mai wancan channel din kasa sa sun sabon ido. So dole shi yasa na hakura da taken, amma taken ya min ne sosai, okay? So normal ne. So kun ga ya cika mana fuskan screen din mu. So yanzu zaka iya zuwa shi ma dai ka saita mishi width da dai sauransu kamar yadda muka saita wancan. Kawai zaka zo daga nan wurin, okay? Idan ka zo daga nan wurin, zaka zo ka dan bada space a gaban control ɗin nan. Bayan ka dan bada space a gaban control ɗin nan kamar yadda muka saita wancan dai, kawai zaka zo daga nan shi ma ka ce width. Misali zaka zo, for example, zaka iya sa mishi 500, zaka iya sa mishi pixels, okay? 500 pixels, I'm sorry, bari in gyara. 500 px ɗin nan ma'ana na nufin pixels, okay? So idan ka saka 500 pixels, so lafiya lau ne. Zaka zo kai Control S. Idan kai Control S, zaka koma cikin browser ka, sai kai refreshing. Wow, kun gani, yanzu ya daidaita mana bidiyon a 500. Kuna gani, ga control ɗinmu da muka sa, ga yana. Kun gani, aka yi starting ɗin bidiyon ka lafiya lau. So kamar yadda na gaya muku, shi wannan width ɗin, ko a baya ni ban cika amfani da wannan height ɗin ba, saboda duk inda ake saka su a tare, to zaka samu idan ka samu ka saita wannan width ɗin, so yana saita haɗawa har da height ɗin ya saita, sai ga komai ya tafi, bidiyon ya kwakwafe daidai. To amma height ɗin kawai tsayi dai zai muzanta ma bidiyon ka ne ko ai. So amma shi ma dole akwai inda ake aiki da shi a cikin HTML, shi yasa nake nuna muku shi. So za ka iya ƙara dawowa in kana son ka saita height ɗin. So sai ka zo daga nan wurin, kawai sai ka zo ka buɗe height, ga nan. Idan ka buɗe height da meta kuke gani, shi ma dai normal ne, sai ka zo ka saka 500, for example, height pixels, width pixels 500, width, I'm sorry, width 500 pixels. Shi ma height zaka iya 500 pixels, okay? So sai ka zo daga nan sai ka ce Control S. Idan ka ce Control S, zaka dawo cikin browser ka, refresh. To kun gani, ya dan ƙara mana abin ne, ya dan matso, ya dan matso. So kun ga anan kuma ya dan ƙara mana kyan abin, saboda ya raba mana har control ɗin nan, ya fitar mana da shi kasa. So lafiya lau ne. Yanzu bari yi start. Kun gani, so by default kamar yadda kuke gani, haka dai abin yake tafiya. So kuna gani yanzu ga yanan lafiya lau, mun saita bidiyo a cikin website namu. Kun ga inda bidiyo yake running. So lafiya lau ne. Arewa, ina mugun son taken nan kamar yadda nake gaya muku, okay? So normal ne kamar yadda kuke gani a nan. So wannan bidiyon gaskiya ya riga da ya tsayi sosai, kusan awa ɗaya. Kuna gani, so minti 54 bidiyo ne na kusan awa ɗaya. So dama dai kamar yadda na muku alƙawari, na ce muku maybe minti 40 40, maybe awa ɗaya ɗai. So ina ga dai so akwai wani ta kai a rabu dai da wannan abin haka. So bari za mu tsayar da bidiyo a nan wurin. So a next video, insha Allah, za mu ci gaba. Insha Allah maybe za mu zo kuma wurin irin su set, irin su table, row, column, waye ne. So Dai akwai sauran aiki haka nan da ya ce HTML ne tana da mugun yawa. So na ce muku kila mu gama ta a videos uku gaskiya, amma ba tabbas. So lafiya lau ne dai wannan shine. So wannan shine yacce ake abin nan din HTML code, okay? Shine yacce ake saka irin su bidiyo. Na nuna muku da abubuwa dama, irin saka bidiyo, image, background color, waye. So wannan shine dai, okay? So duka duka nan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai bako ne wannan channel mai albarka, ka taimaka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa ta zaran ƙasa ne ga zaran mu ɗora sabon bidiyo. Amso na bar ku lafiya.